Kogin soyayya da ni da saurayina a birnin Kano. Tun bana ɗaukar maganarsa da muhimmanci har hankalina gaba ɗaya ya koma a gare shi. Mun shaƙu da juna iyakar shaƙuwa. Mun kuma yi alkawarin auren juna. Sai wata rana na tura masa kwalliya ta ya gani, amma sai ya ce zai fi jin daɗi idan na tura masa surata, wato tsiraici na. Na jima ina tunanin wannan abun, amma a ƙarshe wata zuciya ta ce min ai mun zama ɗaya, zan iya yin haka. Shikenan ni kuma na tura masa abin da ya buƙata. Bayan wani lokaci da tura masa hotunan sai ya yanke alaƙa da ni. Daga baya kawai sai wata rana muka haɗu da shi a asibiti da amaryarsa da ya aura a asirce ba tare da na sani ba. Shikenan na yi doguwar zuciya, babu abin da na tuna in ba hotunan surar jikina da na tura masa ba a watannin baya. Da haka nake kira ga 'yan mata irina da lallai mu guji biya masoyayya. Irin wannan kuskuren idan aka yi shi akan jima ba iya gyarawa ba.